Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko da tambayoyinku wanda suka shafi addini da rayuwa, inda muke karantowa ga Malam Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, kuma shi ke amsa tambayoyin naku. Ga wannan lokacin ma Malam ya shirya tsaf domin amsa tambayoyin da kuka turo mana, amma kafin mu kai ga karanto tambayoyin Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Mawalki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga waɗanda suke son su turo da tambayoyinsu, za ku iya aikowa ta kan lamba 08096399266, saƙon karta kwana ko kuma saƙon ta hanyar WhatsApp. A haka zalika ƙofa buɗe take ga waɗanda suke da burin ɗaukar nauyin wannan shiri. Mai tambaya ta farko wata baiwar Allah ta ce, Malam, mahaifina ya kai ni Saudiya wajen shekara ɗaya. Ina son na yi aure ya hana ni, yanzu ya zan yi? Shin zan iya yin auren ba tare da izininsa ba? Sannan kuma yana yawan furta tsinuwa a kaina.
Na'am.
Daga wata baiwar Allah.
A'udhu billahi as-sami'il alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko ko take cewa mahaifinta ya kai ta Saudiya, tana son ta yi aure, ya ƙi barinta ta yi aure, saboda haka za ta iya aure ba izininsa. To abin da ke farko a nan, ki nemi farko da ya kai ki Saudiya, gurin wa ya kai ki? Aya tambaya kenan. Na biyu kuma, shin baya da 'yan uwa, wa ko ƙani ko waɗanda yake jiwa nauyi? Ki je ki gaya musu. Mace tana son aure, ka ƙi aurar da ita, kuma ga mai aurenta, zalunci ne. Zalunci ne, kamar kai ne a yi maka haka. Duk kuma abin da baka so a musulunci ba a yadda kai ma wani ba. To musamman kuma mace, ba namiji ba. Ko namiji ke son aure ka hana shi aure ba gaira ba dalili, ai ka zalunce shi, bare mace. To wannan mahaifi bai kyauta ba. Allah ya sa yana jin mu, ya daina, ya yi ƙoƙari ya bata dama ta yi aurenta. Ta ce kuma abu na gaba, yana yawan yi tsinuwa a kanta. Wannan wani laifin ne mai zaman kansa. To ai akal makalla manzo Allah ce la yakunu mu'minu da'anan, ai mai imani bai yawan tsinewa mutane. Dole ka je yana yawan tsinewa mutane, alama ce ta rashin imani. Ai ko da Allah ce la yuhibbullahu al-jahra bi su'il qawli illa man zulima, Allah baya so ka ringa magana ainihin mara kyau sai idan an zalunce ka. To ai ko an zalunce ka, abin da Allah ya ce sha yayi kai yi magana iya haƙƙinka. Mutum ya zalunce ka, ba ce aka ce Allah ka tsille mashi albarka, Allah ka ɗora mashi bala'i, ba haka aka ce ba. Ce aka ce Allahumma akhrij haqqi minhu, Allah haƙƙina da ke kan wannan Allah ka fitar mun. Shine abin da aka saka. Amma Allah ya tsine masa albarka, Allah ya sa ya hau jirgin sama ya faɗo, to shi kaɗai zai hau jirgin sama? Dan ya ɓata maka rai, jirgi ya ɗau mutum 500 saboda mutum ɗaya ka ce Allah ya sa ya hau jirgin sama ya faɗo, to shi kaɗai zai faɗo ya baro sauran? To kaga wannan duk ka tsallaka iyaka, ka tsallaka haddi. Saboda haka dai ɗan uwa, baban wannan yarinya, ka yi kurakure kala kala. Farko tura ta Saudiya kuskure ne, hana ta aure kuskure ne, tsine mata kuskure ne. Allah ya sa kana jin muka daina kai ma kafin Allah ya fushi da kai. Tunda kai fushi kai da ita, to kai afuwa, ka yafe mata, ka ƙyale ta, tunda ba saban Allah ba ne ba. Kai ma sai ga Allah ya ƙyale kai maka afuwa. Amma matuƙar kana zalunta ta, to kai ma fa Allah zai iya maka hukunci tun a duniya kafin a je lahira. Kuma wallahu alam.
Tambaya ta gaba aka ce, salam, shin mace za ta iya aika wa mijinta hoton tsiraicinta saboda baya tare da ita tsawon shekaru? Daga Mustapha Ayuba Gabon.
To akan me za ka tura mata? Tura mata zai yana da wata fa'ida? Bai da fa'ida komai. In ma matsala ce, sai dai a ƙara, sai dai hoton ya ƙara maka. Me zai hana ka tashi ka tafi gurinta, ko ita ta tashi tafi gurinka? Kuma shi wannan tsiraicin da ka tura mata, kana da yaƙinin zai tsaya iya gurin ku kaɗai? Ai ba lalle ba ne ba.
To almuhimmi dai wannan bai da fa'ida. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga kyautata musulunci wanda duk abin da bai da amfani ka bashi, wannan baya da amfani. Ko ba a samu zunubi ba to baya da amfani. Kuma za a iya samun zunubin. Na'ura ce yadda ta ɗauka ta kai maka, za ta iya kaɗa shi gurin wani. Nawa aka yi? Mutum ya bugo maka sai ka ji an ce an yi wrong number. To wannan zai iya faruwa, a ɗauki tsarcin ka a kai ma kowa ma ya gani. A kan kallon wannan ba daidai kuma ba fa'ida komai. Inda gaske ne kai ka je gurin ta ko ita je gurin ka. Tsiraici Allah bai yarda a ringa wasa da kallon tsiraici ba. Ƙasƙanci ne, ci baya ne, kuma wallahu alam.
Idan namiji ya yi zina da mace suka yi tsada zai biya ta kuɗi, sai ya hana ta kuɗin, shin akwai haƙƙi a kansa? Daga wani bawan Allah.
Wani bawan Allah yake cewa idan namiji ya yi tsada da wata mata akan zai yi zina da ita, sai ya yi zina da ita, ganin zina haramun ne sai ya ƙi biyanta, wai akwai alhaki? Ƙwarai kuwa. Da babu kama ya tsadar da ita, da ka san ba haƙƙin ka yadda ma ku yi tsada. Saboda haka tambayar ka dai laifin zinarku daban, wannan kuma laifin zaluncin daban. An haramta cin kuɗin kare, ba za ka zo ka ɗauki karen mutane ka sace ba, ka ce ai haramun ne, kuɗin kare haramun ne. An haramta cin alade, ba halatta ba ka ga alade ɗin mutane ka sace. To wannan ma duk irinsu ne. Domin suna cewa bil misali yabtaduhul maqal, ta hanyar misali ɗan ya fi saurin gane magana. To na yi maka misali don ka gane. Tambayar kuma taka halal ne da laifi, akwai laifi, akwai haramcin zinar yana nan, amma haramcin kuɗinta kuma na haƙƙinta yana nan. Kowanne zaman kansa yake yi, kuma wallahu alam.
Idan mutum ya yi mafarki da mace, shin idan ya tashi sai ya yi wanka ko kuwa ba zai yi ba? Daga wani bawan Allah.
Ya ga wani abu ya fito ko bai ga komai ba, sai mu baka amsa biyu. Wanda ya mafarki yana saduwa da mace kuma har ya farka babu abin da ya fito a cikin tsiracinsa, to baya da wanka kuma bai saba Allah ba. Wanda ya mafarki yana saduwa da mace har gari ya waye ko lokacin da ya farka kai sai ya ga mani ya fito a suturarsa, to wannan sai ya yi wanka kamar yadda wanda ya sadu da iyalinsa ya wanka, duk ɗaya ne hukuncinsu. Amma ya saba Allah bai saba Allah ba. Wannan zalika fallullahi yutihi man sha, falala ce kawai Allah ya ga dama ya baka. Wannan shine bambancin su. In wancan ba abin da ya fita, baka saba Allah ba, babu wanka a kanka. In kuma wani abu ya fita a cikin tsaracin ka na mani, to baka saba Allah ba, sai ka yi wanka kamar wanda ya sadu da mace a gabansa. Wallahu a'lam.
An bani kuɗi na ba wani mutumi, har mutumin ya rasu ba mu haɗu da shi ba, me ya dace na yi da kuɗin?
Abin da za ka fara yi na farko, koma gurin wanda ya aiko ka, ka kai masa saƙonsa. Dama kai ɗan aike ne. Ita ce hanya ta farko. In kuma akwai wata hanya nan inda ka je baka sadu mutum ba, ka sa cigiya da neman gidansu ko ‘yan uwansa, ka ji labarinsa, ko za ka ji cewa ai ya tafi gari kaza amma ce nan da wata ɗaya zai dawo, to sai ka aje har ya dawo. Idan kuma ka nemi komai ka rasa na makamar ba da wannan saƙo, mai da saƙo inda aka baka shi, ka fita har ga Allah kuma wallahu a'lam.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo. Shirin da wato kuke aiko da tambayoyinku wanda suka shafi addini da rayuwa, inda nake karantawa ga Malam Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, kuma shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Ga waɗanda za su turo da tambayoyinku, za ku iya aiko a kan lamba 08096399266. Haka zalika ga wanda suke da burin ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawa a ciki, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mai tambaya ta gaba ya ce, shin ya halatta ɗan sanda ya yi aiki a coci don za a biya shi? Daga Ishaq Maraba Karu, jihar Nasarawa.
Ya halatta. Aikin ɗan sanda aiki ne na ƙasa, ko ba za a biya shi ba aka ce ya je, ba dole ya je ba. Aiki ne na dole. Da coci gurin ɗan sanda da masallaci duk ɗaya ne. Da kasuwa Da ainihin kamfani gurin ɗan sanda duk ɗaya ne. Inda aka ce je ka aiki guri kaza, can zai je. Ko gurin da ake kashe, ake cewa ya je gurin da ake kashe mutane, ya je shi ma a kashe shi, bare ya je coci. Tambaya dai ya halatta, ya halatta. Aikinsa kare rai, akwai rai a coci. Kare dukiya akwai a coci. Kare rai a masallaci ya halatta, kare dukiya a masallaci ya halatta, duk ɗaya ne. Kuma ma ai dokar Allah ma ai mafi yawa tana magana ne in za a kare ran na kowa ne aka ce a kare. Allah bai da ka taɓa ran kowa ba, ko na musulmi ko na wanda ba musulmi ba. Allah bai da ka taɓa dukiyar kowa ba, ko ta musulmi ko ta wanda ba musulmi ba. Kaga sun haɗe nan. Dama mafi yawan dokoki, duk dokokin duniya mafi yawa kasawa suke yi, amma suna bin dokar Allah. Dokar Allah tana ɗauke da manya-manyan abubuwa guda biyar: kare rai, kare mutunci, kare dukiya, kare nasaba, kare hankali. To duk dokar da ɗan adam zai zana, ko ta ainihin doka ta demokuraɗiyya ta siyasa, ko doka ta ɗamara ta soja, ko ta gurguzu, ko wacce ce, za ka tana bin sawun wannan na Allah ɗin. Kaiwa ne ba za ta yi ba, amma ta bi sawu. Babu ƙasar da za ka je a ce an yi an halatta kowa ya kashe kowa, babu ita a duniya. Babu ƙasar da za ka je a ce an halatta duk wanda ya kuɗin wani kawai ɗiba ka ɗiba, babu ita. To in ka bi wannan duk dokokin duniya gaba ɗaya suna bin dokar Allah, kaiwa ne ba sa yi. To shi yasa aka ce ku ban nakun ku bi na Allah ku cikakkiya. Ta Allah cike cike gaba ɗaya, ciki da bai. Naku wata ko rabi ba ta kaiwa, wata ko kwata ba ta kaiwa, wata ce za ta tsallaka ta je sama da rabi. To amma almuhimmi da tambayar ka ya halatta inda aka tura ɗan sanda ake je yi. Wallahu a'lam.
Matata ta ƙaurace min saboda bana gamsar da ita, kuma matsalar daga ita ne saboda tana da sanyi a jikinta, don haka malam a bani shawara, daga wani bawan Allah.
To ƙauracewa ne ba mu san dalili ba, amma wancan sanyi da kace kai ka gano a jikinta yake, ai sai ka nema mata magani. Kada ka gano illa, kuma illan nan ga kai take cutarwa, sai ka nema mata magani. Amma inda ta aya tambaya take ta ƙaurace maka, sai mu ce meye dalili. Kila kai ka san dalilin, to wannan dalilin ka ji shi ma ka bi sawu ka gyara shi. Shi aka ce mai gida to komai na kansa. Duk da Allah ya yarda da maslaha, matar ta kama maka, ƴaƴanka su kama maka, a rage wani nauyi, ya halatta a musulunci. Amma a ƙa'ida asali duk kayan gida naka ne, komai nauyin gida naka ne. To tun da har ga illoli ta farko ka gano da sanyi, nemo mata magani, ko ku haɗu kai da ita ku nemo, ko ka sa ta nemo, duk ɗaya ne. Wannan ƙaurace maka, nemo me yasa take ƙaurace maka, shi ma kai da ita ku haɗu ku magance abin. Tunda ka ce a baka shawara, to ka shawara za maka, kuma wallahu a'lam.
Auwalu Kwaciri ya ce malam, yaya ake yin idda idan mace mijinta ya rasu?
Iddar ta kaba kenan. Idan mace mai gidanta Allah ya karɓi rayuwarsa, to nan take ta shiga ta kaba, ba kuma ita ta shiga ba, Allah ne ya shigar da ita. Ranar da ta yi wata 4 da kwana 10 ta fita ta kaba, ita ma ba ita ta fita ba, Allah ne ya fitar da ita. Wannan shine adadin kwanakin. Kawai sai ainihin mamnu'at, akwai 'yan mamnu'at, 'yan abubuwan da aka hana ta. An hana ta yawan ado, an hana ta yawan fita, an hana ta yawan ƙawa da sauransu. Wannan yana cikin haƙƙin da Allah ya ɗora ma ainihin matan musulmi. Idan Allah ya ɗora masu wannan ibtila'i na takaba, to za su bi wannan ƙa'idoji. Amma yaya ake yi? Za ta rage yawo sai inda lalurar fita, za ta daina ado na cin ado, amma ba a ce ta nemo kayayyaki da ake na al'ada ba ko na maguzanci, a nemo wata kujera da wata muciya da wane ne ta ce a bata, a ce ta daina wanka, ta daina komai, ta daina sa turare. A'a, ado aka hana ta, amma tsafta ba hana ta. Ado daban, tsafta daban. Musulunci gaba ɗaya addinin tsafta ne, amma ƙazanta musulunci bai yarda da ita ba. Ƙazanta daga shaiɗan ne, haske kuma daga Allah ne, musulunci daga Allah ne, alƙur'ani daga Allah ne, manzan Allah daga Allah ne. Saboda haka ba a hana ta komai na kamala ba. Wannan shine malam Awal Kwaciri, kuma wallahu a'lam.
Idan mutum bai yi sallar la'asar da magariba ba sai isha ta zo ta riske shi, Sai ya yi isha'i zai rama sauran ko kuwa zai fara yin waccan sannan ya zo ya yi isha daga baya? Daga Umaru Muhammad mazaunin Libya ɗan Nijar.
A'a, za ka fara yin la'asar ɗin ne, sai ka zo ka yi magariba, daga baya sai ka yi isha'i. Wannan shi ake ce da shi ala tartibi, haka yake tsari a musulunci. Amma suka kai salloli biyar na kwana ɗaya, to wannan shine sai ka fara da wace take kan lokacin nata, kuma kafin wannan menene ya sama har ka bar sallah ɗin ta wuce ta kai wannan lokacin. Wannan shine abin tambaya, kuma shine gurin hatsarin. Mutumin da ya bar sallah da gangan har lokacin ta ya fita, kamar yanzu la'asar, ka ƙi la'asar har rana ta faɗi da gangan ba uzuri na shari'a, to wajen Imamu Ahmad ba sai ka rama wannan sallar ba. Kai kana magana wacce za ka fara yi. Wajen Imamu Ahmad mazhabar Hanbaliya ba sai ka rama sallar ba. Ba uzuri da gangan ka ƙi la'asar har rana ta faɗi, ba sai ka rama la'asar ɗin ba. Wajen Imamu Malik za ka rama wannan la'asar, za ka yi istighfari, za ka yi nadama, za ka tuba, kar ka ƙara bari haka ya faru. Amma wajen Imamu Ahmad ba sai ka rama ba, tunda da gangan ne, ba uzuri ba dalili, da gangan lokacin sallah ya kaki har lokacin ta fita, ba sai ka rama ba. Wajen Imamu Ahmad bin Hanbal aka ce to aka kala ya za a yi? Ce to ai abin da zai in zai magariba sai ya kalmar shahada ya musulunta, yanzu sabon musulmi ne, sabon musulmi ne. Shi kuma idan kafiri ya musulunta ba a ce ya rama sallah ba, shi yasa muka ce tunda ya kafirta yanzu ya shiga musulunci. Ya ce ba da ka muka yi wannan hukunci ba, manzon Allah nake cewa alfarqu bainana wa bainahum as-sala faman taraka ha faqad kafara. Bambancin musulmi da kafiri sallah, kana barin sallah ka kafirta. To ya batta da gangan, ba mu muka hukunci, manzon Allah ya ce ya kafirta. To saboda haka kaga wannan tashar da baka taɓo ba ita ce mai hatsarin. Shin menene yasa tukunna ma ka bar sallar har ɗaya har biyu ta wuce baka yi ba? To wannan shine ayat tambaya ɗin, kuma wallahu a'lam.
Tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri a wannan lokaci aka ce salam malam, yaya siffar maniyi, maziyi da kuma wadiyi suke, daga wata baiwar Allah.
Mani dai shi baya fita ta ƙaramar hanya, sai da ƙarfi yake fita sosai, sai an bi hanyoyi ko kallo ya tsananta ko kuma ainihin taɓawa ta tsananta ko ma jima'in ne, sai an bi hanyoyin da an yi hanyar da zai zo ya zo yake zuwa. Shi yana fita ne a dafiƙon, yana fita ne da ƙarfi da ƙarfi yake tunkuɗowa, motsinsa da tafiyarsa duk jin daɗi ne gurin mai shi. To shi ne maniyi, fari ne yana da kauri. Sai shi kuma maziyi, maziyi yana fita baya da kauri, shi haka yake kamar ƙaro, kamar ruwan ƙaro ko ruwan zuma in ya ɗan canja launi, to haka yake. Wadiyi kuma haka yake kamar majina, wani lokacin ka je fitsari za ga ya faɗo. To wannan shine ya bambancin su, ka ji bambancin su. Da maziyi da wadiyi duk ba sa wajabta wanka, amma sai ka je ka kama ruwa idan sun fita, hukuncin su kamar hukuncin fitsari ne. Amma maniyi sai ka yi wanka gaba ɗaya jikinka, tun daga saman kanka har ƙarƙashin tafin ƙafarka. Ba a so a samu lum'a ƙwaya ɗaya. Idan ka batta da gangan in kai sallah baka da sallah, in ka batta da gangan ka saba wa Allah. To wannan shine malama ɗan bambancin da kika ce me bambancin su, kaɗan daga cikin bambancin su abinda muka fahimta, kuma wallahu a'lam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. A duka duka ƙarshen tambayoyin kenan. Ga waɗanda suke son su aiko da tambayoyinsu za ku iya turo a kan lamba 08096399266. Haka zalika ga wanda suke da burin ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawa a ciki za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. A wannan lokaci malam sai a yi sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To lokaci zuwa lokaci na gaba insha Allahu. Kafin wannan muna so mu ƙara ba da nasiha ga dukkan masallaci musulmi da ka sallame sallah ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ka riƙe wannan. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali. In ka riƙe wannan, ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka dan samu naƙasu a sallar ka, wannan istighfarin sai ya cika maka ita. Kuma kamala ce cikakkiya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Komai naka yi ƙoƙari ka koyi da manzon Allah, da ya sallame abin da ke fara kenan tsakaninsa da Allah. Yana sallame sallah shine abin da ke fara yi. To ka riƙe wannan dan uwa, insha Allah zai maka amfani duniya da lahira. Sai lokaci na gaba insha Allah za mu dora inda muka tsaya. Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Allah ya saka da alkhairi. A madadin malam da ya sallama a gare ku, sai wanda suka kula da wato na'ura Ahmad Hassan Buhari da Bashir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma haɗa wani sabon shirin na Rabin Ilimi idan Allah ya kai mu. Salam.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.